A cikin wasiya 10 daga cikin wasiyoyin da Allah ya lissafa su a cikin suratul an'am, tun daga faɗin Allah ta'ala kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ya zuwa ƙarshen wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Kafin nan ko a tsakiyar nan sai Ubangiji ta'ala ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku faɗi zance, ku faɗi zance na adalci. Shi ko zance na adalci shine zance wanda yake na daidai, zance wanda yake na gaskiya, zance da aka gina kan ilimi ba kan jahilci ba, zance da aka gina kan hankali da sanin ya kamata, ba zance na wauta ba, ba zance na harma gaza da harigido ba, ba zance na shaci faɗi ba, na tabbas. Wannan shine adalci, zancen da ke cike da gaskiya babu ƙarya a cikinsa. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu. Idan za ku faɗi zance, ku faɗi zance na gaskiya na adalci.